Zaman lafiya da kwanciyar hankalin duniya ke fuskantar barazanar taɓarɓarewa ta dalilin yaƙin da ke wakana a Gabas ta Tsakiya, yayin da tattalin arzikin ƙasashen Turai ke karyewa hasara bayan hasara saboda an daɗe kusufar shigar jiragen ruwa ta Detroit d'Hormuz, yayin da kuma shi wannan yaƙi da Turawan Yamma suka tsokano ya zamo sanadiyar halakar al'umma mai yawa, sannan ya sa mutane da dama fiye da miliyan 1 suka yi gudun hijira. To amma a cikin wannan yanayin bala'in da ƙasashen duniya ke fama da shi ne, wai a cikin wannan yanayin ne ita Majalisar Tarayyar Turai bata samu abin faɗi ba saboda toshewar basira, kuma bata gano komi ba wanda ya kamata a ce ta ɗauki mataki a kai, wai sai maganar tsohon shugaban ƙasar Nijar da aka tumɓuke a juyin mulki, cewa da shugaba Bazoum, ita ce kawai ta tsone musu ido. Wai ita wannan makamniyar majalisa ta Tarayyar Turai, wani irin kauɗi ne ya ɗauke ta hata ɗau wannan mataki akan Nijar, alhali duniya duka tana jiranta akan matakin da za ta ɗauka dangance da matsalolin yaƙe-yaƙe da ake fama da su a Gabas ta Tsakiya da waɗansu a yankunan Amurka ta Kudu? A cikin ɗimuwa da kuma gigita, ita wannan majalisa ta Tarayyar Turai, al'amarin Bazoum Muhammad a nan Nijar shi kaɗai ne matsala a idonta. A cikin sanarwar da suka fitar sun ce juyin mulkin da aka ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sannan kuma aka tsare shi da shi da matarsa, to wai wannan ɗin shine babban bala'in da zai iya jawo tashin hankali a duniya, har ma ya jefa duniya a cikin yaƙi ko rugujewa. To dan Allah jama'a, me kuka fahimta a nan? Ni ina ganin an yako dipitotin nan na Majalisar Tarayyar Turai ba 'yan sholi ba ne kuwa? Ko kuma tabar wiwi suke busawa ne, ko koken cewa da hodar ibilishi, an ya kansu ɗai kuwa? To amma koma bayan haka, masu nazarce-nazarcen siyasar duniya su sun gano mana bakin zaren abin, inda a muhawarori daban-daban da ake ci gaba da tafkawa a kafofi na yada labarai na duniya, kamar misalin wannan matashi wanda yake cewa idan kuka lura kuka yi karatun tanatsu, za ku gano cewa ƙasashen Turai can da a shekarun baya lafiya lau suke, saboda sun samu wuri a nan Afirka, sun bararraje, sun bargaje, suna ta kwasa arziki a yankin Sahel ba ƙaƙƙautawa ba lissafi, suna cin karansu ba babbaka. Ya ce sai zuwa lokacin da sojoji na yankin Sahel na ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali suka tashi tsaye ga kansu, suka ce abin ya isa haka, suka daƙile wannan yasoso. To daga nan ne abin ya janyo ma ƙasashen Turai hasara da bala'i da tashin hankali da karyar tattalin arziki. Abin da yasa kenan su waɗannan ƙasashe na Turai a yanzu haka suke jin haushin ƙasar Nijar, suke jin haushin sojojin ƙasar Nijar da suka tashi tsaye suka hana satar da ake ta dukiyar ƙasar Nijar. Matashin ya ce duniya ga baki ɗaya ta shaida da haka, saboda haka ne su ƙasashen na Turai a yanzu, ya ce, suke lalaben hanya ta ko halin ƙaƙa, ido rufe, yadda za su yi su kawar da waɗannan sojojin domin su dawo a Nijar ɗin su dinga kwasan dukiya yadda suke buƙata, su ci karansu babu baka, kuma ba wanda ya sai ce musu open. Shi yasa a yau ba wata ƙasa a duniya wacce ta tsona musu ido kamar Nijar. Juyin mulkin Nijar shi kaɗai ne juyin mulkin da ya jefa waɗannan ƙasashen Turai a cikin halin ƙaƙani kan yi. Ai a yayin da su Turawan suke kitsa makircin su akan Nijar, inda suke zub da hawaye akan Muhammadu Bazoum da matarsa cewa wai an tsare su, an hana su sakat, an tsare su a fale a fadar shugaban ƙasa, babu hita babu shiga. To a daidai wannan lokacin ne kuma sai muka duba muka ga cewa tsohon shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo shi ma a tsare yake a kurkuku da shi da matarsa Silviya, inda ma a wani lokaci matar tasa da ta samu wata sa'a ta kira 'yan jarida suka yi wata hira, a nan ne ta bayyana musu cewa da ita da mijinta fa ana azabtar da su a inda ake tsare da su.
Sun ɗaure min ƙafafu, sun ɗaure min hannuwa, sannan suka jefa ni cikin ruwan ƙanƙara masu bala'in sanyi. Bayan haka suka ce mini, yau za ku ɗanɗana kuɗarku da ke da mijinki.
Alal haƙiƙa abinda duk ya janyo haka ga shi wannan tsohon shugaban ƙasa na Gabon cewa da Ali Bongo shine matakin da ya ɗauka na yaye Faransa daga cikin al'amuran jagorancin ƙasar Gabon kakaf baki ɗaya, sannan kuma ya ƙulla wata ƙwaƙƙwarar hulɗa da ƙasar China. To wannan shine babban makasudin da ya sa Faransa ta tura aka yi masa juyin mulki, kuma ake ci gaba da azabtar da shi da shi da matarsa.
Dalilin da yasa kenan sauran ƙasashen Turai ga baki ɗaya suka zamna ɗaram, ba wanda ya motsi, ba wanda ya ce uffun, saboda da su da Faransa bakin su guda. Haka zalika ita wannan ƙungiya dai ta Tarayyar Turai tana kallo ne ake azabtar da 'yan siyasa, 'yan demokaradiyya da ake muna tarwatu da ita a ƙasar Benin. Yau a ƙasar ta Benin, duk wanda yake nuna halin adawa a game da jagorancin shugaba Patrice Talon, to za a daɗe shi a kurkuku a kuma azabtar da shi. Hehe, wannan ita ce fa demokaradiyya kenan da ake muna kirari ko da wani lokaci. Ba komai ba ne a wurinsu 'yan demokaradiyya su daɗe ka, su liƙe ka, Turawa suna kallo ba su ce komai ba. Amma idan soja ne, sai a yi kiririf gare shi, a ce bai san 'yancin ɗan adam ba, bai san kaza ba, a karanto wannan zero zuwa waccan dan ɗai su samu biyan buƙata a kanmu. A ƙasar Benin, Rakiya Madugu na ɗaya daga cikin shahararrun 'yan siyasa, jagororin jam'iyyu na siyasa na ƙasar Benin. Amma saboda tana fito na fito da shugaban ƙasar akan al'amuran jagorancin ƙasar, yau shekara da shekaru aka kama ta, aka kargame ta a kurkuku. Ƙungiyar Tarayyar Turai bata ce ufin ba, ƙungiyar Tarayyar Turai bata ma san da ko an kama wata Rakiya Madugu ba a ƙasar Benin. Wannan abin bai shafe ta ba. Kuma wai demokaradiyya ake takama, demokaradiyya ake kirari, demokaradiyya wai 'yancin ɗan adam kenan. Ita ba ɗan adam ba ce? Patrice Talon kenan da shi da Faransa, mu'amalar su kenan, irin yadda suke kullata, suke shiryawa, suna cuta ma 'yan uwansu, 'yan ƙasarsu, 'yan Afirka. Tarayyar Turai ta yi shiru kamar ta ci shirwa, saboda ita a nan take samun biyan buƙatar ta. Wannan fa shine fa ya haifar da wancan. To dangance da halin da shi kuma Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, yake ciki, shi ma mun ga an yi shiru kamar an shuka dusa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ɗin nan akwai ta koko babu ta ne wai? Shi ma faɗan demokaradiyya ne. Kun sani fa zaɓe aka yi a ƙasar, Nicolas Maduro ya lashe zaɓe, ya hau karagar mulki a demokaradiyyance, kamar yadda aka ce wai a demokaradiyyance, shugaba na demokaradiyyance. To shi ma Maduro shugaba ne ɗan demokaradiyyance, amma a demokaradiyyar shi ashe bai gano cewa ba abin da ake cewa demokaradiyya shine biyan buƙatar Turawa. Maduro bai gano haka ba, sai ya zo ya ce a ƙasar shi, daga ƙasar shi sai ƙasar shi, yanci ƙasar shi, arziki ƙasar shi, kaza kaza. Sai Turawan suka afka masa. A yanzu haka an kame shi da shi da matar shi, an kai su a Amurka, an garkame a kurkuku. Kuma ƙungiyar Tarayyar Turai tana kallo shiru, bata ce kala ba. Sun zamo kurame, bebaye, ba magana, ba su gani, ba su ji ku ba, ba su san da ku ba, saboda su a nan ƙasa suna cin karansu ba babbaka, arzikin da suke buƙata sun samu. Kenan can ku karata da matsalolinku, su ba ruwansu. To mu dawo akan lamarin Nijar, inda a nan ita wannan majalisa ta ƙasashen Turai, komi abin da ake yi, ko kuje ya motsa a Nijar tana gani, in iska ya buga tana ji. Amma waɗancan ƙasashe can wurin kurma take kuma bebe take, ba ta jin abin da aka yi a ƙasar Venezuela, ba ta jin abin da aka yi a ƙasar Benin, ba ta jin abin da aka yi a ƙasar Gabon. Amma a Nijar, daidai da tahiyar kyashi, ƙungiyar Tarayyar Turai tana ji. Duk hankalinta kaco kam ya dawo akan Nijar. A nan ne take ƙoƙarin ta kawo hargitsi da tazauramin tsaye, take neman hanyoyin da duk za ta iya ta yamutsa al'amura, ta dagula komi da komi. Shi yasa ta kawo zancen cewa a ai shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da aka kama da shi da matar shi, an tsare su, ba shiga ba hita, ana azabtar da su, ana kaza, abin da ke faruwa, abin da ya kara ya ice, su ba su yarda ba. To abin da muke so ku riƙe, ya ku 'yan Nijar, ya ku 'yan Afirka da sauran mutanen duniya. Ku tuna fa, ƙasar Nijar ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce ta kori Turawan mulkin mallaka da su da dakarunsu, sojojinsu, a cikin shekara ɗaya, a cikin ƙanƙanin lokaci ta tusa su kaf gabaki ɗaya suka bar ƙasar nan. Daga nan al'amuran ƙasashen Turai suka soma taɓarɓarewa. In an ka faɗi na an ka karye, a tashi can a ruguje, haka suka kama. A cikin 'yan shekarun ga biyu da rabi, Turawa ba su san inda za su sa kansu ba, komi nasu ya lalace. Wannan ɗin shi yasa suke jin haushin Nijar, suke jin takaicin Nijar, kuma suka kullata Nijar a zuciyarsu cewa dole tilas sai an dawo an yaƙi Nijar, an murƙushe ta, an kori sozawa, an dawo da Bazoum, saboda shi Bazoum nasu ne, shi yake yin wanda suke so, abin da suke buƙata a ba su. Amma da waɗannan sojoji to ba za su samu ko ƙillin ba. Tabbas idan muka yi la'akari, babu wani abu wanda ya gigita waɗannan Turawan ya haukata su face arzikin ƙasar nan tamu ta Nijar da suka kwashe shekara da shekaru suna kwasa, suna cin banzarsu, suna cin karansu babu baka.
Sai shugaba Cani ya zo da shi da mukarrabansa suka ce, kai, daga yau an dakata, kowa ya koma gidan ubansa, inda arziki gidanku ka ci, in babu kuma ka san inda dare ya maka. To wannan maganar ta Cani da sauran jami'an tsaron ƙasar Nijar ita ce ta yi wa ƙasashen Turai ciwo, ita ce ta yi musu bunku a zuciya, sun kasa su haɗe ta, sun kasa su zamna, sun kasa kwanci, sun kasa tsayi. To amma a daidai wannan gabar abin da muke so mu fahimta shine, wai shin wace irin hujja ce ga su waɗannan Turawan na ƙungiyar Tarayyar Turai da 'yan majalisar Tarayyar Turai na cewa za su kawo ma Nijar hari, akan wani dalili? To anan ne za ku sha mamaki fa. A sanarwarsu cewa sun kai wai shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda an ka tumɓuke ake tsare da shi da matarsa Hadiza Bazoum, sai sun ka ce wai suna nan ga shan wuya da walaƙaici da musgunawa a inda aka kulle su a gidan kaso, a faɗarsu gidan kaso. Abu na biyu kuma, matar tasa Hadiza Bazoum ita da kanta tun a shekara ta 2024 da ta gabata a watan Agusta aka ba ta takardar sallama, aka ce ta tattara yana ta nata ta hita ta bar fale ɗin nan, tunda Nijar dai ba ta tuhumarta da wani laihi, ita ba ta yi Nijar laihin komi ba, kuma mu ba mu ga laihinta ba, saboda haka ta hita tahi. Mu Bazoum shi muka kama, shi ne muka tuhume shi da laihi na cin amana ƙasa, ba ita ba, saboda haka an sallame ta daga yanzu. To amma sai Hadiza Bazoum ta ce a ita fa ta zaɓi ta zauna tare da mijinta, saboda haka wannan takarda da aka rubuto mata ita ma ta rubuta ta maida mu isiya cewa ita ga abin da take gani wanda ke gyara ta.
Tabbas na samu takardar samancinku da ke tilasta mini in hita daga fale na fadar shugaban ƙasa, amma a yanayin da muke ciki ba ni iya hita in bar mijina. Amma ina muku godiya game da tattalin da kuke mana ba fashi, gaskiya ba mu rasa komai ba a nan. To sai dai ni na zaɓi in zamna tare da mijina ko wuya ko daɗi, saboda haka duk da kun sallame ni amma ban iya tahiya in bar mijina.
A taƙaice dai, idan muka yi duba ga dukkanin waɗannan abubuwan da muka yi bayani a kansu, muna yawan tambayar kan wai shin cikin waɗannan al'amurra ma ga baki ɗaya na Nijar, me ya shafi ƙungiyar Tarayyar Turai, me ya dami Majalisar Tarayyar Turai, me suke son aikatawa ne wai a Nijar? Amsar kuwa ita ce, ƙasar Faransa ita ce ta ƙullaci Nijar, ita ce ke nema ruwa jallo hanyar da za ta kawo ma Nijar hari domin ta maido karan farautar ta akan mulki don ta samu ta wawashi arzikin Nijar na uranium da sauransu yadda take so, kamar yadda ta saba a shekarun baya. Wannan shine babban dalilin da yasa Faransa ɗin ta kira sauran ƙasashen Tarayyar Turai ta ƙulla wannan makircin da su domin a fidda wannan sanarwar don a bata izina babba wacce za ta iya kawo mana hari. Ƙungiyar Tarayyar Turai kuma ita ko, mu da ma a Nijar mun sani tun fil azal ba ƙungiya bace ta zaman lafiya, kuma ba ƙungiya bace ta alheri. Ƙungiya ce wadda bata taɓa taɓuka wani abu na a zo a gani na ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali ba a cikin Nijar. Idan kuna tuni, an yi wani tolon silili a shekara ta 2024 da ta gabata a game da wata ƙungiya ta EUCAP Sahel da ke ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta Tarayyar Turai, wanda su ne suka girka wannan EUCAP Sahel ɗin, kuma suka ce mana EUCAP Sahel sun saka ta ne domin ta zo ta taya jami'an tsaron ƙasar mu yaƙi da ta'addanci, a ba su isasshen horo, sannan kuma a koya musu dubarun yaƙi da ta'addanci da sauransu. Amma kash, sai gashi aka waye gari aka kama EUCAP Sahel dumu-dumu da makamai suna rarraba ma 'yan ta'adda. Bincike na bin bincike ma har aka zo cikin biruruwansu, a cikin ofisoshinsu aka iske makamai tuli-tuli kamar yadda kuke ganin su a yanzu, harsassai kala-kala na bindigogi. Haka aka kama su a shekara ta 2024. Wannan shi a dalilin da yasa aka rufe wannan ƙungiya ta EUCAP Sahel, su ma aka tusa kewarsu wajen Nijar. A cikin binciken ma, kamar yadda kuke ganin sa ga yana akan wani allo, an iske wani rubutu na karatu da ake ba ma'aikatan EUCAP Sahel, inda aka rubuta cewa wai wajibi ne ga dukkanin ma'aikacin EUCAP Sahel ya yi ƙoƙari ya kauce ma zaman lafiya da kwanciyar hankali. To fa, ku yanzu me kun ka fahimta anan? Idan aka ce a kauce ma zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, me ake nufi kenan? Ku ba mu amsa mana. Kenan ana nufin ita EUCAP Sahel ƙungiya ce da Tarayyar Turai ta ƙirƙiro domin ta zo ta taya ƙasashenmu kauce ma zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan su afka ma tashin hankali da kuma ta'addanci. Wannan shine aikin EUCAP Sahel. Hujja ga ta nan, rubutun ga da suka yi a wurin ba da darasi ne aka yi wannan rubutun. Kenan abubuwan da suke koya ma ma'aikatansu kenan. To jama'a, wannan shi kaɗai wai Bai ishi mai hankali hujja ba? Wannan shi kaɗai bai isa ba gare mu mu 'yan Nijar yau mu kama kanmu? Al'ummar Afirka ma kakab ga baki ɗaya, wannan hujja ita kaɗai ta ishe ta hujjar da za ta sa ƙeyar ƙasashen Turai gaba, ta tusa su su bar Afirka kakab baki ɗaya. Saboda manahircin da suke ƙulla mana, zagon ƙasan da suke mana domin kawo mana tada zamna tsaye a ƙasashen Afirka, a faɗa mana ƙasa guda ɗaya cilo wadda a zame lahiya lau. Ƙasashen Turawan nan duk sun bi sun hargitsa komai. Wajibi ne ga Afirka mu farka, mu tashi, mu tusa ƙeyarsu gaba, mu kore su. Faransa da ƙungiyar Tarayyar Turai su ne ma ta'addancin da kansu, su ne 'yan ta'addan, ba wani shakku a kai. Wannan ita ce gaskiyar lamari a duniya ma kaf. Rishin zaman lafiya da ke wakana a cikin ƙasashen duniya ga baki ɗaya da hannunsu, su ne uwa, su ne uba, su ne ummul aba'isar kowane irin rikici a cikin ƙasashen duniya. Ba don komai ba, saboda su tada ma jama'a hankali, kuna ta rayuwarku, su ko suna satar dukiya. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu ankara tun daga yanzu. Ya ku al'ummar Afirka, mu tashi daga wannan dogon barci da muke, mu tashi mu kama kanmu, mu tsaya tsaye ga kanmu, mu ceci kanmu da kanmu. Kukan kurciya fa jawabi ne, in ji Hausawa. Kuma kowa ya nagari.
Hakika kowa ya yi nagari kansa. Alhaji Bizo Abubakar kenan, ɗan jarida fitacce a Jamhuriyar Nijar, inda ya karanto mana al'umma gaba ɗaya sharhi da kuma zazzafan martani zuwa ga Ƙungiyar Tarayyar Turai da ma ƙasar Faransa kan irin makirce-makirce da suke nan suna shiryawa akan ƙasashen Afirka, musamman ma Jamhuriyar Nijar, wanda wannan kira ne da kuma haska al'ummar ƙasashen Afirka da mu farka, musamman ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, kan irin wannan hali da kuma bala'i da ƙasashen Turawan ke shirin jefa mu. Yayin da Jamhuriyar Nijar dai tun a baya aka yi juyin mulki, aka hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, lamura dai ke ci gaba da bunƙasa a ƙasar, arziki ke sake fitowa a ƙasar, domin wannan gwamnati mai albarka ta tabbatar da al'umma za ta fito da arziki domin 'yan ƙasa su amfana, za su yi aiki tuƙuru domin 'yan ƙasa, saɓanin gwamnatin Muhammadu Bazoum, wanda shi ke ɗaurewa Turawa gindi, shi ke ba su dukkan wasu ragama na arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai bayanai suka gabata. A don haka Ƙungiyar Tarayyar Turai ke ci gaba da kitsa makirci don ganin an dawo da na hannun damansu Muhammad Bazoum ɗin, wanda shine suke cin karensu ba babbaka, shine wanda ya ba su dama suke ɗiban tattalin arzikin uranium da kuma arziki na ƙarƙashin ƙasa domin su gina ƙasashensu, su bar al'ummar Jamhuriyar Nijar da fatara da talauci da yunwa. Zuwan Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya ce wannan abu ba za ta saɓu bindiga a ruwa. Ya iya ƙoƙarinsa, ya tashi tsaye, cikin shekara guda ya kori ƙasar Faransan da ma Turawan baki ɗaya. Sai gashi a yanzu haka dai an waye gari duniya ta shiga cikin wani tashin hankali na tattalin arziki. A madadin su mai da hankali wajen ganin ya za su magance wannan matsala, musamman ma wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya da kuma batutuwa da dama irin su kama Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, a'a, sai suka afka batun dawo da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda wannan duk tunani ne da kuma shirin na cewar a dawo da shi kan karagar mulki, domin daga zarar an saki Muhammad Bazoum ɗin, za su sake wani shiri ne domin ganin an tada hatsaniya, domin ganin an rasa gwamnatin CNSP, don tabbatar da Muhammad Bazoum ya dawo kan karagar mulki domin ci gaba da ɗiban tattalin arziki da yin wadaƙa da tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar. Bayan irin misalai da Bizo Abubakar ya karanto, to ma iya gane cewar akwai masifa da kuma lauje cikin naɗi akan wannan shiri nasu. Yayin da shugaban ƙasa mai cikakken iko Maduro aka zo aka kama shi, aka yi awon gaba da shi daga Venezuela zuwa ƙasar Amurka, shiru kake ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa cewa komai, kaji sun kasa magana. Haka zalika batun yaƙin Iran da Isra'ilawa, wanda Ƙasar Amurka da Isra'ila su suka fara afkawa ƙasar ta Iran. Hairu kake ji, domin suna da buƙatu akan wannan al'amari, sun kasa cewa komai. Haka zalika tsohon shugaban ƙasar Gabon wanda ƙasar Faransa ta sa aka yi masa juyin mulki aka kama shi, shiru kake ji, Majalisar Tarayyar Turai sun kasa magana a kai, da ma ire-iren misalai dai wanda ba za su kwatantu ba, ba su misaltu ba, domin tabbas wannan lamari ne dai da ƙasar Faransa ke shirya shi da kuma makircin Turawa ƙarƙashinsu don ganin Jamhuriyar Nijar an tada yaƙi, don ganin Jamhuriyar Nijar an tsaya an faɗi kan wannan gwamnati CNSP da ta zo domin ganin ta ci da 'yan ƙasa gaba, domin ganin ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, domin ganin dukkan wani abu da ya kamata a yi wa 'yan ƙasa a mulkin demokuraɗiyya ba a yi musu, to a yanzu sun ga ya kamata su yi musu shi. Hakan ta sa dukkan wani arziki ya dawo mallakin gwamnatin Jamhuriyar Nijar, aka yi watsi da Turawa, aka yi watsi da dukkan 'yan siyasa. Amma dai abin bai yi wa Ƙungiyar Tarayyar Turai ba, a don haka suka shirya makircin ganin ya za sai an saki Muhammad Bazoum ɗin, yayin da bayanai suka fito cewar Bazoum na cikin ƙoshin lafiya. Bazoum ana tsare da shi ne cikin kwanciyar hankali da lumana, kamar yadda matarsa bayan ba ta takardar ta fita ta bai bayani, ta yi godiya. To don haka me zai sa a dinga shigo da wani makirci domin ganin an saki Muhammad Bazoum ɗin? Tilas tabbas bisa waɗannan dalilai da muka karanto, Bisa Abubakar ya kawo sharhi, zai nuna muku cewar shirin yaƙi ne, shirin farmakan Nijar ake, shirin ganin Nijar ta dakushe, shirin ganin an koma gidan jiya shi Ƙungiyar Tarayyar Turai suke so su gani a Jamhuriyar Nijar. To muna fata Ubangiji sarkin sarauta mai kowa mai komai da kar ya nuna musu wannan dama da kuma ya kawo mana ƙarshen su, ya kawo mana ƙarshen su, ya kuma nuna mana su a fili domin mu gane dukkan wani makirci da suke shiryawa. Ya hayya qayyum ya zul jalal wal ikram, albarkan wannan wata da muke ciki, al'ummar Nijar sai mu tashi tsaye mu ci gaba da addu'o'i dan ganin wannan lamari ma yayyafa masa ruwan sanyi, dan ganin wannan al'amari ba su yi nasara a kansa ba. Ilahu jalla mai duka, ga mu gare ka. Da wannan masu sauraro zan ce Islam a huta lafiya da ƙarshe.